'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baka muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara nuna mana wannan lokaci mai albarka a ci gaba da isar da saƙonninmu daga ainihin Dausayin Sunna ɓangaren Asafwatu Tijjaniya, domin faɗakarwa da nusantarwa da wartsakarwa da ilmantar da al'ummar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ya uwa, wato mu musulmi muminai musinai, wato masu ƙoƙarin kyautatawa tsakaninmu da Allah, masu ƙoƙarin kyautatawa tsakaninmu da shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa baki ɗaya, masu ƙoƙarin kyautatawa tsakaninmu da sahabbai, masu ƙoƙarin kyautatawa tsakaninmu da al'ummar annabi gaba ɗaya, manya da yara, maza da mata, na kusa da na nesa, kuma 'yan ɗariƙar Tijjaniya, almajirai masoya na Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara yadda da su baki ɗaya, da iyayenmu da malaman baki ɗaya. Kamar yadda aka saba gani da jin saƙonninmu, yau muna ɗauke da wani saƙo muhimmi cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wajenmu babu annabi kamarsa, ba wani manzo kamarsa, ba mu da wani wanda muke ƙauna irinsa. Duk wanda muke ƙauna ma kowaye, to muna ƙaunarsa ne don ƙaunarsa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa muke so mu isarwa da mutane a sani da mu da iyalanmu da almajiranmu da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu, ba mu da wanda ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu rasa rayuwarmu, za mu rasa komai namu dan mu kare martaba ta shugaba annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ba za mu yadda wani ya shiga cikin rigarmu, ba za mu yadda wani ya shiga inuwarmu ya riƙa taɓa martabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma da sunan cewa yana tare da mu ba. Ba tare ke da mu ba, ya shigo ne don ya yi blackmailing ɗinmu, don ya ɓata tafiyarmu, don ya aiko shi aka yi don ya yi wani abu da zai kawo rikici da hargitsi a cikin ainihin wato jama'armu. Mu a ai mu ne muka tabbatar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama ya faɗa dangane da ainihin wato matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Mu ne muka tabbatar da wannan. Ya ni ina mamakin ma wani ya danganta taɓa martabar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ainihin wato a gare mu. Mu ba mu ne da ake cewa wai mun wuce gona da iri a cikin ƙaunar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama, alhalin ba mu kai ko ina ba, amma ake cewa mun wuce gona da iri a cikin wannan ba. Yanzu kuma wani ne idan bai ci nasara a can ba zai iya kewayowa kuma ya makalo ya ce wai kuma wai mu ne masu taɓa martaba Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan dai sake duba a gane kifi na ganin ka mai jar koma. Eh, kifi na ganin ka mai jar koma, duk wanda ya zo da wani abu daban wallahi mun gane shi. Mu ne muke cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsarkakakke ne ta ko ina. Shine wanda Allah subhanahu wataala ya yabe shi yana cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai ka kasance akan ɗabi'u masu girma ya Rasulullah, ka kasance akan ɗabi'u masu girma ya manzon Allah.
Sallama ba wanda aka yi wa wannan sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun yarda da wannan kuma mun yi imani da haka. Shine fa wanda Allah subhanahu wata'ala ya yabe shi yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba ya rasulullah sai domin jin kai ga halitta baki ɗaya. Alamin jam'i ne na alam. Al'alam kullu ma siwa Allah. Duk abin da ba Allah ba yana cikin alam. Ko meye? Alamin jam'i ne na alam. Al'alam kullu ma siwa Allah. Duk abin da ba Allah ba sunansa alam. To yana cikin jin kan manzon Allah sallallahu alaihi annabi Muhammad sallallahu alaihi ko ya sani ko bai sani ba, ko ya gane ko bai gane ba, an gano masa. Yana cikin jin kan manzon Allah. Musulmi dama tasu ce, jin kan nasu ne, za mu ji matsayin. Muminai dama jin kan namu ne zalla. Yawwa, ainihin muhsinai dama jin kan namu ne zalla. Kowa ya samu wani abu to an gutsura masa ne, alfarman mu ya samu, alfarman mu ya samu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ai mai jin kai ne ga kowa da kowa. Kowa ko baka sani ba to kana cikin jin kansa. Musulmi suna ciki, kafirai suna ciki, munafukai suna ciki, duk sun shiga jin kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dabbobi sun shiga, tsuntsaye sun shiga, karafa sun shiga, itatuwa sun shiga, ganyayyaki sun shiga, dabbobi, tsuntsaye, kwari, duk suna cikin jin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin mu ne fa muka karanta annabi yana cewa wato dabbobi ma da tsuntsaye kar a yi musu azaba. Ya ce jakuna a yi musu ainihin ɗorin kaya sese sese, kar a ɗora musu abin da zai cuce su, kar a yi musu dukan da zai cuce su, kar a yi musu sa su aikin da zai wuce gona da iri. Wannan ba annabi jin kansa kenan a wajen dabbobi, jin kansa a wajen sauran dabbobi waɗanda ake ci, wannan dabbobi wanda ba a ci, dabbobi waɗanda ake ci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu ne muka sani, mu muke koya mutane, a wajen mu mutane suke ji. Allah subhanahu wataala, annabi ya ce inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in. Hakika Allah ya rubuta kyautatawa akan komai. Saboda haka bai idza zabahatum fa ahsinu dhibhata. In za ku yanka dabbobi ko tsuntsaye to ku kyautata ainihin wato yankawar, ku kyautata yankawar. Wa idza qataltum, in za ku kashe dabbobi, fa ahsinul qitlata, to ku kyautata kashewar. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayan ku ya wasa abin yankansa, wal yurih dhabihatahu, domin ya hutar da abin da zai yanka din. Mu ne fa muka san wannan, mu muka yarda da wannan, mu muke koyar da wannan, mu muke isar da wannan saƙon. Algabata malam, mu muka san girman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu sufaye, mu musulmi sufaye, mu musulmi yan Tijaniya, mu musulmi ainihin wato almajirin Shehu Ibrahim Inyass, mu muka san wannan girman, kuma mu ne muke isar da mutane wannan girman a wuraren maulidi da ko ina da ko ina. Aikin da ake kenan. In ka ji wani ya zo yana wani zance a wajen maulidi ba na ilimi ba, ba mai ilimi ba ne, ba za ka yi hukunci a kansa akan sauran kowa da kowa ba, ba za ka yi hukunci a kansa akan sauran jama'ar gobe gaba ɗaya. A wannan kamar yadda kowaɗanne mutane sukan samu wasu su yi wani abu ba daidai a cikinsu ba, to haka mu ma dan mun samu wasu yi ba daidai a wanda suka liƙu da mu suka ce ba wannan abun ba nawa ba ne, ba nawa ba ne. Ka ji jin kan ainihin dabbobi wanda ba a ci, ka ji jin kan dabbobi waɗanda ake hawa ko irin wanda ake amfani da su a ɗora kaya ko hawa, dawaki, jakuna da sauransu. Ga kuma dabbobi na yankawa a ci, ga umarnin da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi. Wata rana an zo ko irin da layya ne, sai wani mutum ya ɗaure rago, ya kwantar da shi, ya sa kafa ya take za a yanka. Wai kuma lokacin ya bayar da wuka, ko kuma shi ne ma yake watsa wukar kiyas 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 kiyas, ragon yana kwance. Sai ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan jin kan halitta Allah ya aiko shi, sai gashi ya zo. Sai ya ga rago an danne za a yanka, kuma gashi ana wasa wukar a lokacin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin da ya danne rago, ya ce ya dan uwa, bawan Allah, ya za ka yi masa kisa guda biyu? Ya za ka yi masa kisa guda biyu? Dan me? Ya ce kamar ya ce wannan danne shi da aka yi za a yanka shi ɗin nan, an kwantar da shi, shi kansa ainihin wato cikin razani yake, kuma yanzu ya zo ana wasa wukar da za a yanka shi kuma a gabansa, ba daidai ba ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce can za a tafi a wasa wukar, ko sai an wasa wukar ma sannan za a janyo shi, sannan za a kwantar da shi, a yanka shi lafiya kalau. Kaga jin kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine fa wanda an ce wata rana ana zaune sai kurum aka ga wata tsuntsuwa sha ta zo ta wuce ta gaban Annabi sai sama lo ta zo ta wuce ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, kai, wane ne ya ɗauko wannan tsuntsuwar ‘ya'yanta ta ƙyanƙyashe ‘ya'ya aka ɗauko tana renansu, wani je ya ɗauki irin ‘yan shila da ake cewa ‘yan shiloli, je aka ɗauki shi ne. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ana ya Rasulallah, ni ne na ɗauko su ya manzan Allah, da na ga za a yanka su a gyara su ne za su yi daɗin ci yanzu. Sai ya ce, je ka mayan mata da ‘ya'yanta, ta kawo kuka ne. Annabi Muhammad ta kawo kuka ne. Ba ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai domin jin kai ga halitta baki ɗaya ya Rasulullah. Saboda haka Annabi jin kai na kowa da kowa, ga kowa da kowa, da yara da manya, maza da mata, na birni da na ƙauye, kowa da kowa, da masu kuɗi da malamai da marasa ilimi, da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari, Annabi jin kai ne a gare su. Mu ne muka san wannan sufaye, mu ne muka san wannan sufaye musulmi, mu ne muka san wannan 'yan Tijjaniya musulmi, mu ne muka san wannan 'yan Tijjaniya almajiran Shehu Ibrahim Nyass. Allah ya ƙara yadda da su baki ɗaya, ya yadda da mu da su baki ɗaya. Wadda haka amma sannaka ila rahmatan lil alamin. Allah ya tsarkake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dangane da ɗabi'unsa. Shi muka fara buɗewa da shi, yana cewa da shi wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai ka kasance akan ɗabi'u masu girma ya Rasulullah. Yana faɗa sallallahu alaihi wasallam yana cewa ainihin inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq, kadai ni fa an aiko ni ne dan na cika kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye. Duk annabawa da manzanni da suka zo sun yi wani ɓangare na kyawun halaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya zo shakundum, shi ya zo da komai ainihin mai kyau. Annabi ya zo har da ƙari sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana cewa da wasu malamai suna cewa hadisin yana da ɗan rauni, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi thumma amarani bi makarimil akhlaq. Yace Ubangiji na ne ya ladabtar da ni sallallahu alaihi wasallama, ya kyautata ladabi na kuma sannan ya umarce ni da kyawawan ɗabi'u sallallahu alaihi wasallama. Ko hadisin yana da rauni, aya ta karfafe shi, aya ce ta ma ya biyo bayan aya ne, wa innaka la'ala khuluqin azim, shikenan magana ta kare. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala zakka aqlahu, ya tsarkake hankalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu suke cewa da shi majnun ko su ce waye waye ɗin nan duk, sai Allah ya yi shakundum sai ya tsarkake shi, ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, abokin nan naku bai taɓa barin hanya ba sallallahu alaihi wasallam, ma gawa bai taɓa ainihin kaucewa daga abin da muka ɗora shi akan ainihin abin daidai ba. Saboda haka lafiya kalau yake, sumul yake, babu abin da ya same shi. Wa zakka basarahu bi qawlihi, Allah ya tsarkake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da faɗin sa dake cewa ma zagal basar wa ma taga. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ainihin barin tafarki madaidaici ba, idansa bai taɓa ganin abin da ba daidai ba. Shine ma'anar ma zagal basar, idansa bai taɓa ganin abin da ba daidai ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa ma taga, Annabi bai taɓa kaucewa daga ganin abin da ba daidai ba, ya ga wani abu ba daidai ba, Annabi bai taɓa yi ba sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka gaga idanuwansa a tsarkakake suke sallallahu alaihi wasallama, a halin wartsake da halin bacci sallallahu alaihi wasallam. Wa zakka lisanahu bi qawlihi, Allah ya tsarkake harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da faɗinsa, yana cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah subhanahu wataala ya tsarkake ainihin wato harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yantiqu anil hawa, bai taɓa furuci da son zuciya ba, bai taɓa furuci da son zuciya ba. Duk abin da zai faɗa Allah ya tsarkake ainihin wato aikin da yake mar sallallahu alaihi wasallam. Ya ce in huwa illa wahyun yuha, kadai bai kasance ba sai wahayi aka yi masa kuma aka ce ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Wa zakka sadrahu, Allah ya tsarkake ƙirjin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da faɗinsa alam nashrah laka sadrak, ba mu ne maka tsarkake ainihin ƙirjin ka ya Rasulullah, ana nufin zuciyar.
Yana nuni ne lokacin da yana shekara 4 ɗin nan ko 6, an zo an mala'iku sun kwantar da shi, sun tsaga kirjinsa, sun ɗauko zuciyarsa, sun tsaga ta, sun cire ainihin rabon shaidan a ciki, sun wanke da abin da suka zo da shi, an mayar an ɗinke, an mayar cikin ƙirjin, an shafe. Tiyata ce ta 'yan mintuna aka yi, aka tsarkake annabi daga komai, ba kulli, ba hikidi, babu, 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 sai haske za alkhairi kurum a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka san bayan shekara 50 lokacin da za a Isra'i da Mi'raji da shi a ɗakin Ummu Hani a cikin Ka'aba a wannan yankin, to an ƙara zuwa da shi lokacin da za a Isra'i din da Mi'raji, to an ƙara kwantar da shi, an ƙara tsaga ƙirjin, an ƙara ɗauko zuciyar, an yanka ta, an fitar da ainihin wani abu dai, an wanke, an mayar, an rufe ɓam, sannan aka yi wannan tafiyar da shi. Shi yasa duk abin da ya karɓo na haske, duk abin da ya karɓo na alkhairi, garau yake sallallahu alaihi wasallam, babu wani firgita, babu wani ainihin razana a cikin lamarinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine ma'anar alam nashrah laka sadrak, mu ne maka tsarkake kirjinka, ma'ana zuciyarka ya rasulullah. Wa zakka ummatahu, Allah ya tsarkake al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yana kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kun kasance mafificiyar al'umma. Wato kaga mu ma mun zo mun samu alkhairinsa, mun samu albarkarsa, mu ma an tsarkake mu, an ce kuntum khayra ummatin, kun kasance mafificiyar al'umma. Ta'muruna bil ma'rufi, kuna horo da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani gabarin mummunan aiki, wa tu'minuna billah, kuma kuna ƙara imani da Allah subhanahu wataala. Wannan kuntum ɗin nan farkon farawa sahabban annabi ake nufi, su ne farkon farawa. Kowa ya biyo baya to ya ci albarka su ne. Su ne al'ummar annabi da suke tare da shi farkon farawa. Allah ya tsarkake sai ya ce kun kasance mafificiyar al'umma wanda kuke horo da kyakkyawan aiki, wanda aka fitar a cikin jama'a, kuna horo da kyakkyawan aiki, kuna hani gabar mummunan aiki, kuma kuna imani da Allah. Saboda haka ƴan uwa, mu fa mu ne muka yarda da wannan. Yawwa, mun yi imani da wannan, kuma muna kiran mutane kar su kuskura su tauye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da baki ko da rubutu ko da wani abu ko da kowane shakiyanci aka zo da shi, to mu tsarkake annabi da wannan, dan Allah ya tsarkake shi, ko mun yi imani da wannan tsarkakewa da aka yi masa. Wa zakka ahla baiti, Allah ya tsarkake mutanen gidan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Ahlul Bait, ƴaƴansa suna ciki, jikokinsa suna ciki, matansa ma ana ambatan su Ahlul Bait duk gaba ɗaya. To Allah ya tsarkake su. Yana faɗa inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa Ahlul Baiti wa yutahhirakum tathhira. Kadai Allah yana nufin ainihin ya tafiyar da kazanta daga gare ku, ya ku mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Ahlul Bait, wa yutahhirakum, ya tsarkake ku tathhira, tsarkakewa. Saboda haka mun imani, shi yasa muke girmama matansa gaba ɗaya, mu ba ma warewa, muke girmama ƴaƴansa gaba ɗaya, mu ba ma warewa. Eh, mu ba ma warewa, babu wani agolo a gidan annabi, duk ƴaƴansa ne tare da Sayyida Khadija. Duk ƴaƴansa ne, Sayyida Zainab, yawwa, yarsa ta farko babba kenan, sannan Sayyida ainihin Ruqayya, yarsa ta biyu, sannan Sayyida Ummu Kulsum, yarsa ta uku. Mata haka suke su uku ɗin nan. Sannan Sayyida Fadima ita ce ta ƙarshe, Allah ya ƙara yadda da su baki ɗaya. ‘Ya'yansa mata haka suke so hudun nan, kuma duk daga Sayyida Khadija, Allah ya ƙara yarda da ita, ya yarda da su baki ɗaya. Sannan ‘ya'yansa maza akwai Sayyidi Alƙasim, shine ake masa alkunya Abul Qasim, an gane ko? Sannan sai ɗansa mai suna Abdullah, wanda ya sanya wa sunan mahaifinsa. Shi yasa girman sunan mahaifinsa da aka sa wannan Abdullahin, to shi yasa ba a faɗa sunan a gidan, sai ake cewa da shi At-Tahir, tsarkakakke. At-Tahir, sai ake cewa da shi At-Tahir, tsarkakakke, tsarkakakke. Sannan ana yi masa alkunya At-Tayyib, shi ma tsarkakakke. Amma ba kamar yadda na taɓa ganin wani, Allah sarki, ko bai yi bincike sosai ba ne, ko bai yi abu nan ba, sai yake cewa wai Abdullahi daban, At-Tahir daban, At-Tayyib daban. A'a, Abdullahi shine At-Tayyib kuma shine At-Tahir. Kuma an yi wannan ne saboda sunan mahaifin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. A gidan ana girmama sunan, ba a faɗa sunan karara. Ina fata an gane. Irin shine irin abin nan da Hausawa suke yi idan an ambaci yaro, Da sunan mai gida, uban gidan ko kakan gidan, sai akan ce baban gida, ko akan ce abba, ko akan ce baffa, ko akan ce dai da sauran yadda ake faɗa. Yau wato wannan abun sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka a kula da wannan. To sannan ka Ibrahim, an gane Ibrahim, shi Ibrahim shine ainihin ba daga Sayyida Khadija ba, dan wajen Mariyatul Qibtiyya ne, jika mutanen Masar. Waɗannan suna yayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama guda shida daga Sayyida Khadija, ɗaya daga Sayyida Mariyatul Qibtiyya. Ina fata an gane. Allah subhanahu wataala ya ba mu albarka su baki ɗaya. To su ne Ahlul Bait. Wa yutahhirakum, innama yuridu shaytanu, innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa Ahlul Bait. Kadai Allah yana nufin tsarkake ainihin mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga kowace irin kazanta. Wa yutahhirakum tathhira, ya tsarkake ku tsarkakewa. Wa zakka yadahu bi qawlihi, Allah ya tsarkake hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da faɗin sa da ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Lokacin da annabi ya jefa ɗin nan, ya ɗebi tsakon kwani ya jefa wa arna duk gaba ɗaya wajen mutum dubu nawa, duk tsakuwa ta shiga idanuwansu. Shine Allah yake girmama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa lokacin da kai jifan nan ba kai ne kai ba, Allah ne ya jibinci lamarin jifan, shi yasa jifan ya je inda ba a taba zata ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi Muhammad namu, Annabi Muhammad namu, za mu kare shi da komai namu sallallahu alaihi wa sallama. Yawwa, duk masu taɓa alfarmarsa Allah ya la'ance su, ya lalata lamarinsu baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi sallama Allah ya tsarkake ɗabi'arsa da tausasawa da jin kai. Ya zaka ɗabi'atahu bir ra'abati war rahma. Ina laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Laqad ja'akum rasulun, hakika manzo ya zo muku, min anfusikum, daga kawunan ku, daga cikin mutane aka ɗauko shi, ba daga dabbobi ko manyan tsuntsaye ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An gane ko? Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku cikin wahala annabi baya son sa, yana wahala a gare shi. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi ne a wajen ku kasance cikin jin daɗi, cikin ainihin walwala da rahama. Bil mu'minina ra'ufur rahim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai jin kai ne ga mu'minai, mai tausayawa ne ga mu'minai. Allah subhanahu wataala ya ji kanmu domin albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zakka zikrahu, Allah ya tsarkake ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa rafa'ana laka zikrak, mun ɗaukaka ambatanka ya Rasulullah. Da an ce la ilaha illallah sai an ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da an ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, sai an ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ɗaukaka ambatan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Yawwa, shi yasa waɗanda suke cewa wai in an ce fasarar cewa wa annal masajida lillahi wala tad'u ma Allahi ahada, cewa masallatai na Allah ne kadai, ba a bauta wa Allah a masallatai sai Allah shi kadai. Ina fata an gane, ba a bauta wa kowa sai Allah, ba cewa ake ba a matan kowa a masallatai ba. An gane ko? In aka faɗi wannan to kuma sai aka ji ladan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ga an warware. Ai ambatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine tabbacin ambatan Allah subhanahu wataala. Saboda haka lafiya kalau. Eh, wannan shine ainihin abin da yake akwai. To an ɗaukaka ambatansa, iqama ma in aka zo sai an yi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In mutum zai shiga musulunci sai ya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Dole in ya ce ba zai ambaci Annabi Muhammad a shiga musuluncinsa ba, sai a ce ba a karɓa ba, ba a karɓi shiga musuluncin ba. Wa zakka dinahu, Allah ya tsarkake addininsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya nemi wani musulunci ba addinin musulunci, wani addini ba addinin musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa ba daga gare shi, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma shi yana daga tababbu ainihin wato a lahira. Allah ya raba mu da taba. Wa zakka fu'adahu, Allah ya tsarkake zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi qawlihi, yana cewa ma kadhabal fu'adu ma ra'a.
Abinda zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta gani ɗin nan, ba ta taɓa faɗar abin da ba daidai ba, ba ta ga abin da ba daidai ba, gaskiya take gani sallallahu alaihi wasallama. Wa zakka dinahu min al-haraj, ya tsarkake addininsa daga kunci da damuwa. Addinin Annabi Muhammad addini ne mai sauƙi sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, ba a sanya muku kunci da damuwa a cikin addinin musulunci ba. Wa zakka mutaba'atahu min kulli naqsin bi qawlihi, ya tsarkake biyar ya annabi Muhammad ma daga duk wata tawaya, daga duk wata tawaya, daga wani kunci. Yana ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala, ba haka lamarin yake ba, wa rabbika, na rantsi da Ubangijinka ya rasulullah. Allah ne yake rantsuwa da kansa, da kansa kuma. La yu'minuna, wallahi mutane ba za su cikakken imani ba, hatta yuhakkimuka, sai sun dora ka akan hukunci ya rasulullah, fi ma shajara bainahum, a cikin abin da ya gudana tsakaninsu. Wani ya ce eh, wani ya ce a'a, wani ya ce haka yake, wani ya ce a'a ba haka yake ba. To a miƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in yi hukunci kuma to sun la yajidu fi anfusihim harajan, kar wani ya kuskura ya ji wani kunci da damuwa a cikin abin da annabi ya hukunta sallallahu alaihi wasallama, mimma qadaita, daga abin da ka hukunta ya rasulullah, wa yusallimu taslima, sai sun miƙa wuya gaba ɗaya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, miƙawa gaba ɗaya, kamar yadda mu mun miƙawa annabi Muhammad komai na sallallahu alaihi wasallama. Ba mu da wani so, ba mu da wata yadda. Auren mu ma duk wacce ba ta ƙauna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba za mu aure ta ba. Ciniki ma in san samu ne, mu sai wanda yake ƙauna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama za mu yi ciniki da shi. In ga mun yi ciniki da arne larura ce wallahi. Komai namu na annabi Muhammad ne. Makarantunmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kasuwar mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ci annabi Muhammad, tafiyar mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yaddar mu annabi Muhammad, fushin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da zaran an taba shi za mu fushi, wallahi za mu fushi da uban kowaye kowaye wallahi, ko shugaba ko mataimakin shugaba, kowaye, ko gwamna ko wani kansila ko wani ciyama ko kwamishina ko minista ko wani attajiri, kowaye, wallahi da an taɓa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in da hannunsa wallahi za mu yi faran-faran da shi. Muna tabbatar da wannan, mu Tijjanawa musulmi, mu almajiran Ibrahim musulmi, mu sufaye musulmi, a ba mu da wani abu sai annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Muna faɗa wa mutane wannan shine matsayin mu. Saboda haka duk wanda ya taɓa mun yadda a taɓa shi. Yawwa, wanda dai ya keta alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hukuncin takobi ya taɓa shi, mun yadda da wannan, muna murna da wannan abun. Shi yasa muka gode wa shi gwamna ainihin Ganduje da ya yadda cewa zai yanke wannan hukuncin. Yawwa, muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba shi ikon zartar da wannan abun nan kusa. Muna taya shi murna da imaninsa ya cika in yayi wannan. Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar mana da lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Duk wanda zai taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya muna kalubalantarsa, muna la'antarsa. Allah ya rugurguje shi, ya lalata dukiyarsa gaba ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqqi wal haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.